Samun labarai da faɗakarwa da tarihin magabata, ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu idan mun ɗora.
Juyin mulki a Jamhuriyar Nijar. Binciken masana game da mulkin Malam Bazoum Mohamed. A ranar Laraba misalin ƙarfe 5 zuwa 6 na safiya aka fara jin raɗe-raɗin cewa an yi wa shugaban ƙasa Malam Mohamed Bazoum juyin mulki, lamarin da ya jefa ƙasar da al'ummar cikin wani irin yanayi marar daɗi tare da tambayar kansu ko mene ne dalili ko maƙasudin ƙoƙarin kifar da gwamnatin a lokacin da take shekara 2 da wata 5 da hawa karagar mulki. Bazoum Mohamed yana da wani salon mulkin da ba kowa yake da irin shi ba, duba da cewa mafi yawan shugabannin ƙasashe suna sauye-sauye ko naɗe-naɗe a lokacin da suka karɓi karagar mulki. Maimakon hakan, Shugaba Bazoum ɗin ya ci gaba da tafiya da shugaban sojoji mai kula da fadar shugaban ƙasa mai suna Janaral Abdurrahman Tchiani, wanda ya kwashe kusan shekara 10 tare da tsohon shugaban ƙasa Mahamadou Issoufou, daga bisani ya ci gaba da tafiya da Bazoum bayan saukar magajin nashi. Da yawa masana siyasa na ganin sakaci da halin ko-in-kula na Shugaba Bazoum saboda rashin kawo sauye-sauye ga shugaban, sannan suna nuna cewa wannan shi ne babban kuskuren da ya yi da har aka kawo wannan matakin na juyin mulki, yayin da wasu kuma ke ganin cewa akwai haɗin bakin tsohon shugaban ƙasa Mahamadou Issoufou saboda Janaral Abdurrahman yaronsa ne kuma shi ya saka Bazoum ya bar shi maimakon ya canza ya saka nashi. Tun bayan jin labarin juyin mulkin, wasu magoya bayan Malam Bazoum sun fito a manyan titunan babban birnin Niamey domin rashin goyon bayansu ga juyin mulkin. Jami'an tsaro sojojin suka mayar da su cikin lokaci, a wata majiyarmu har sun amfani da ƙarfin bindiga. Tun da yammacin jiya al'umma suke ta ƙoƙarin jin halin da ake ciki ta hanyar manyan gidajen rediyo, fara daga BBC Hausa, DW Hausa, Rediyon Faransa da TRT Hausa da sauran manyan kafafen yaɗa labarai na zamani, inda daga ƙarshe misalin 12 na dare RTN Rediyo Talabijin Nijar suka tabbatar da juyin mulkin ya tabbata tare da saka hoton wasu daga cikin manyan sojojin da suka jagoranci juyin mulkin. Haka kuma wasu daga cikin masana siyasar duniya na cewa ƙasar Faransa na da hannu dumu-dumu wajen aiwatar da juyin mulki saboda Bazoum ya aiwatar da abubuwa da yawa na ƙin ƙasar ta Faransa, fara daga sauya tutar ƙasar da ya yi da kuma ƙudurinsa na sauya kuɗin wanda suke ganin yana ƙoƙarin yi musu turjiya ko ɓallewa daga tsarin na Faransa. A safiyar yau ministan harkokin wajen ƙasar Hassoumi Massaoudou ya yi wa Radio France Africa ƙarin bayani a kan cewa har yanzu suna cikin tattaunawa kan batun na juyin mulki saboda tun jiya wasu jaridun ƙasar sun ba da labarin cewa shugaban ECOWAS President Bola Ahmed Tinubu ya aiko da wakilai tare da shugaban ƙasar Benin Patrice Talon domin su sasanta. Sannan kuma mafi yawan masana siyasa na ganin Bazoum a matsayin ɗan siyasar marar gaba. Kusan shekara 2 da wata 4 babu abin da shugaban yake yi illa ƙoƙarin sasantawa tare da jawo abokan gaba domin su yi tafiya tare. Wannan yana daga cikin dalilin da wasu ke kallon shi a matsayin mai sauƙin kai ko marar gaba. Har yanzu da nake rubuta wannan rahoto babu takamaiman wanda aka sanar a matsayin shugaba ko ya jagoranci juyin mulkin ƙasar. Daga ƙarshe ana ta raɗe-raɗin cewa an kama tsohon shugaban ƙasa Mahamadou Issoufou, shi kuma Bazoum ɗin wata majiyar na cewa shi da iyalinshi suna cikin ƙoshin lafiya.
Hannun jami'an tsaro na soja. Daga Zahraddeen Sirajo Abbas, ɗan jarida mai bincike. Ƙungiyar AU da ECOWAS sun yi tir da juyin mulki a Nijar. A jiya 24 ga watan ne sojojin Nijar da suka yi juyin mulki suka fitar da wata sanarwa ta gidan talabijin na ƙasar Nijar cewa sun hamɓarar da gwamnatin Shugaba Mohamed Bazoum na Nijar. Da yammacin ranar kuma shugaban Hukumar Tarayyar Afirka Moussa Faki Mahamat ya fitar da wata sanarwa inda ya bayyana hakan a matsayin cin amanar ƙasa tare da yin kira ga sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar da su kawo ƙarshen wannan ɗabi'ar da ba za a amince da ita ba cikin gaggawa. Hukumar ECOWAS ita ma ta fitar da sanarwa ta kafafen sada zumunta na yanar gizo inda ta yi kira da a gaggauta sakin shugaban da ake tsare da shi ba tare da wani sharaɗi ba. Rahotanni sun bayyana cewa Bola Tinubu, shugaban riƙo na ƙungiyar ECOWAS kana shugaban ƙasar Najeriya, ya gana da Patrice Talon, shugaban ƙasar Benin, a Abuja, babban birnin Najeriya, a ranar 26 ga watan. Ƙungiyar ECOWAS za ta tura Talon zuwa Nijar domin shiga tsakani. Ɗaya daga cikin 'yan matan Chibok da suka kuɓuta daga hannun 'yan Boko Haram za ta auri Bature. Joy Bishara na ɗaya daga cikin ɗalibai guda 276 na makarantar 'yan mata ta Chibok waɗanda 'yan Boko Haram suka sace a shekarar 2014. Joy Bishara tare da 'yar uwarta Lydia Pogu sun kuɓuta daga hannun 'yan Boko Haram wanda daga bisani gwamnatin Amurka ta ɗau nauyin karatunsu. A halin yanzu Joy ta kammala karatu har an fara shirye-shiryen aurenta da kyakkyawan saurayinta farar fata a Amurka mai suna James. Wani jirgi mai ɗauke da alhazai daga ƙasa mai tsarki ya maƙale a Nijar a yayin dawowa daga aikin hajji tare da alhazan Najeriya guda 360. Ɗaya daga cikin jiragen saman Max Air mai lamba 5N ADM da ke cikin jerin jiragen da suka yi jigilar mahajjata zuwa birnin Madina ya maƙale a filin saukan jirage na birnin Yamai na jamhuriyar Nijar sakamakon juyin mulkin da sojoji suka yi a ƙasar. Jirgin mai lamba B747-400 ya sauka ne a Yamai da ƙarfe 2 agogon Najeriya ɗauke da alhazan Najeriya 360. Kaftin Maitama Kabo ne ke jagorantar jirgin tare da abokan aikinsu guda 18, kamar yadda jaridar Punch ta rawaito. Sahara Reporters a safiyar yau ta rawaito cewa Sakataren Harkokin Wajen Amurka Antony Blinken ya yi kira da a gaggauta sakin shugaban jamhuriyar Nijar Mohamed Bazoum bayan juyin mulkin.
Domin samun labarai da faɗakarwa da tarihin magabata, ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu idan mun.